Kai duniya, wato akwai mutane iri-iri daban-daban. Wato nan idan ka duba fa zaka ga wani ƙaramin yaro ne wanda aƙalla ɗan nan ba lallai a ce ya kai shekara 6 ba, bai fi dai shekara 4, 5 ba. Amma abin da zai ja hankalinka shine su wa'innan fa sun ritsa yaron nan ne suna yi masa bayanin cewar wato Mali ko kuwa su 'yan ta'addan da suka karɓa ƙasar, sai yaron ya nuna ba su ba. In suka ce Mali, sai ya nuna musu eh. Duk da in ka lura za ka ga cewa suna marin yaron, amma yaron ya dake ya nuna musu cewar shi fa ɗan kishin ƙasa ne. Wato abin da na fi lura a nan shine shugabanni da iyaye su ya kamata su fara nuna wa mutane kishin ƙasa, wanda mutum zai taso a samu wato shugabanni na gari. Wato duk tsufan mutum, duk yarintarsa, idan har bai da kishin ƙasar to zai iya kawo matsala a cikin ƙasar, kamar inda wasu ƙasashe da dama ake fama da irin wannan. Amma idan kana kishin ƙasar ka sosai 100% za ka ga cewar ba ka son wani abu da zai zo ya shigo har ya kai ga ya ɓata ta, bare kuma a zo a yi abin da zai shafi al'umma. To shi wannan yaron dai ya nuna juriyarsa inda suke marinsa suna nuna masa a'a su ko kuwa Mali, inda yake nuna cewa Mali ba su ba. Wannan abun ya ja hankali sosai wato a social media, inda mutane suke ganin wato yaron tabbas ɗan kishin ƙasa ne sosai, ko kuma iyayensa ne masu kishin inda suka koya masa kishin, sabida haka ya jure duk wannan abubuwan da wayannan 'yan ta'addan suke masa na ƙasar Mali, inda yaron ya nuna juriya. A wasu guraren da dama zaka ga wasu wato zagin ƙasar tasu suke yi ma manya da su, ba wai ƙanana ba, saboda wasu abubuwa da ake musu na musgunawa. Amma dai su 'yan Mali suna da kishin ƙasarsu, wanda wannan yaron shi kaɗai ma ya isa a faɗa a duniya cewar tabbas Mali suna da kishin ƙasarsu, kuma ko da an kashe wasu, wasu suna daɗa tasowa, amma dai ba irin su wa'e ba. Su wa'e sai dai a haɗu a wajen dumbuzar kuɗi. Mu haɗu a comment section don mu ji cewar Malin ita ma tana da wanda za su gaje ta 100% masu kishin ƙasa. Mu haɗu a comment section.